Premier Radio.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Kundin Mawaƙa. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake lalubo muku mawaƙa waɗanda suka yi fice domin mu nuna wa duniya su. Akwai mawaƙa waɗanda suke waƙoƙinsu amma kuma ba a san su ba. To wannan shiri namu zai rinƙa zaƙulo mana irin waɗannan haziƙan mawaƙa masu basira domin ya nuna wa duniya su kuma ya ga irin basirar da Allah ya musu. A yau mun yi nasarar wani babban kamu inda muke tare da wani fasihi kuma haziƙin mawaƙi, a inda za ku ji sunansa da kuma inda ya fi ƙwarewa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa wannan shiri namu na Kundin Mawaƙa.
Na'am.
Masu sauraronmu da kallonmu za su so su ji sunanka da kuma inda ka fi ƙwarewa.
To alhamdulillah, da farko sunana Rufa'i Muhammad Zango, wanda aka fi sani da Ahmad Fulani, kuma a inda na fi ƙwarewa shine harkar waƙa.
Na'am, harkar waƙa.
Kenan. Na'am.
Ya aka yi ka tsinci kanka tsindim haka a cikin harkar waƙa?
To alhamdulillah, gaskiya na tsinci kaina a harkar waƙa in ce lokaci guda, don ni kaina ban taɓa tunanin zan shiga harkar waƙa ba.
Na'am.
To amma ka san ita a rayuwa kana taka Allah na tasa.
Na'am.
Saboda ni dama can tun ina yaro ina yawan jin waƙoƙi haka na mawaƙa, kuma ina ƙoƙarin yin mamin ɗinsu haka.
Na'am.
Ina jin abin yana ɗan burge ni haka a jikina.
Na'am.
But amma ba ni da ra'ayin yin waƙa kwata-kwata. Sai na ce masa to ba matsala. To a lokacin sai na tuna da wata tsohuwar yaudara da aka taɓa min.
Na'am.
Sai na tuna wannan da abin ya ɗan taɓa ni. Sai na ce to bara na yi waƙa a kansa.
Na'am.
Sai na ɗan fara ba da labari abin da ya faru haka.
Na'am.
Sai na ɗora shi a bisa doka ta waƙa. Sai na ji abin ya yi. Sai na kira shi. Sai ya zo ya dudduba mun, muka je aka mana kiɗa, sai aka ce mun kuma in je studio ne waƙa.
Na'am.
To alhamdulillah, ranar da na shiga studio ma kowa ya ɗan yi mamaki yadda sabon mawaƙi in ya zo studio, yawwa, za ka ga wani ana ta fama da shi akan yayi kaza kaza, hawa kiɗa da sauransu.
Farkon waƙa, farkon shiga ka studio, Na'am.
To ni alhamdulillah ba a sha wannan gwagwarmayar da ni ba, successful na yi. Duk da dai ka san wani abun dole sai an
Tun da abu ne na farko, gaskiya ne.
Yawwa, to dole an ɗan cicci gyara na kaɗan, amma ba yacce ake tunani ba. To shine wannan waƙar da na fara yi, sunan waƙar Kin Cutar da Ni.
Kin Cutar da Ni.
Na'am, sunan waƙar kenan.
Wato har yanzu dai baka, to ko za ka ɗan rera wa masu kallon mu da sauraron mu ita?
To. Waƙar dai ita ce: Kin cutar da zuciyata a sokin hantsilar da ni, ba zan ƙara so da ke ba a rayuwar zaman duniya.
Masha Allah. Yanzu wannan ita ce waƙar ka ta farko?
Wannan ce waƙata ta farko a duniya.
Gaskiya abin yayi. Eh, abin yayi. Abin yayi.
Wallahi Allah.
To, banda wannan, wace waƙa ce ka yi ta wadda kake alfahari da ita, wadda za mu kira ta da suna bakandamiya?
Na'am.
Misali, ka san kowa yana da bakandamiyarsa, yana da waƙar da zai ji in ya yi ta a jerin waƙoƙinsa ya ce ya fi son wata waƙa. Wace waƙa ka fi so kuma ya take ita waƙa?
Gaskiya ne. To wannan waƙa gaskiya akwai ta, don ina tunanin babu wata rana da za ta zo ta faɗi ban ji wannan waƙa sama da sau 10 ba.
Na'am. Tabɗijan, 10?
Wallahi insha Allah ina jin ta sosai.
Masha Allah.
Ita ce waƙar da na yi koyaushe nake jin ina jin ta.
Eh, kuma kake son ta.
Ƙwarai da gaske.
Bakandamiyar ka dai kawai kenan.
Bakandamiya.
To ya take?
Sunan waƙar Kurma.
Kurma.
Na'am.
Na'am.
To a waƙar, abin da waƙar ta ƙunsa shine na ina zaune a kan hanya sai ga wata ta zo wucewa da kayan makaranta. To sai na taso na ganta, sai na bi ta, sai nake ce mata jimana kaza da kaza dai, ina ƙoƙarin Nuna mata cewa kamar ta burge ni. To sai ta ƙi tsayawa. Sai na ƙara matsawa. Sai ta tsaya, sai take ji na. Na tsaya ina ta mata bayani, sai ta yi ƙoƙarin yi min magana ta fuskantar da ni, ni kuma ban gane ba. To ashe ita ɗin kurma ce. To amma abin da zai baka mamaki a waƙar, yacce nake faɗa, duk da kurma ce ba ta jin me nake cewa, amma ta fuskanci cewa soyayya ce ta kawo ni gurinta.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, wannan waƙa ta Kurma ba ma iya jin ta za mu yi ba, amma kafin wannan ka yi bidiyon ta?
A tukunna dai bidiyon ta insha Allahu yana nan.
To idan ma baka yi bidiyon ta ba, Premier Radio mita 200.7 zangon FM takan ɗauki nauyin ɗan yin gabaran wani ɗan bidiyo na wannan waƙa ta Kurma domin mutane su gani kuma su nishaɗantu. Bara mu je mu kalli wannan bidiyo domin mutane su gani su ɗan nishaɗantu, sai mu dawo mu ɗaura daga inda aka tsaya.
To masha Allah.
Yeah. La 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 la. Oh. Ina shiga so da dama, zuciya ta riƙe, ba ni guri a cikin raina ki in fake. Yarda da ni, amana ta zo ki riƙe, ba boka ba malam bashan sassaƙe. Ke ce mamallakin dukkan raina, samin ki shine cikar burina. Burina ki zama uwar 'ya'yana, zan yaye miki damuwa. Yeah. La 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 la. Oh. Ranar da na fara kallon masoyiyata da yamma, lokacin an taso makaranta, tana tafiya ta kunta cikin kasaita, take zuciyata ta kai ni wajenta. Sallama na fara yi mata, ku nazarta, da dariya murmushi ɗauke a fuskarta, ta juyo ta kalle ni da duka idanunta, ta kasa amsa sallamar da na yi gare ta. La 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 la. Oh.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga cikin wannan shiri, da fatan kun ga wannan waƙa ta Kurma. Sai kuma wace waƙa bayan wannan?
To sai waƙar Bankwana.
Bankwana.
Na'am.
To ita a gurguje me zaka gaya mana akan
Yawwa, ita waƙar Bankwana ita ma waƙa ce mai ɗauke da wani darasi na musamman. Ita ma waƙa ce ta soyayya wacce ka san yanzu a cikin society haka za a ga mutane sun gama karatu, amma sai kaga sun zauna a gida ba su da aikin yi, kuma suna jiran gwamnati ta zo Ta ba su aiki.
ta ba su aiki. Wanda kuma gwamnati ba za ta iya haka ba.
To a irin wannan yanayi na samu kaina, na gama karatu, to babu aiki a lokacin. To sai na yi rubuta wata waƙa mai ɗauke da na gama karatu ba ni da aiki, kuma ga soyayya da nake yi da ni da wata budurwata wacce mun shaƙu sosai. To sai na tafi fatauci zuwa wani gari.
Gari, eh.
To a hanyar tafiya fatauci, to na ɗauko jakata zan tafi, sai ta biyo ni irin za ta raka ni. To sai muke yin wannan waƙa da ita a hanya.
Bankwana, eh.
A hanya nake mata bankwana, nake gaya mata dalilai na na tafiya da kuma abin da in na je na yi zan yi a can.
To masu kallon mu za su so su ɗan ga su ma taɓin gishirin wannan waƙa.
To.
So bara mu je a ga taɓin gishirin wannan waƙa ta Bankwana.
Na'am.
Bankwana. Bankwana don masoyi babu daɗi, in har babu ke ni ba zan yi rayuwa ba.
Kwana da masoyi babu daɗi, ni ma in har babu kai ba zan yi rayuwa ba.
Shi so a zuciya bai da ma'auni, zafinsa ne yake sani Ki sake ni, taho jani, zo ki raka ni, ki min na addu'a Allah tsare ni. Ban kwana yau nake miki duk babu daɗi, kin san in babu ke ba zan yi rayuwa ba.
Ni ba wai
To, a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga ganin wannan waƙa ta Bankwana. Da fatan wannan waƙa ta nishaɗantar da ku, ta kuma sa ku cikin nishaɗi da armashi. A gurguje a ƙarshe, menene kiranka ga sauran mawaƙa 'yan uwanka da kuma sauran al'umma samari da suke zaune haka a gari?
To, babban kirana ko shawara da zan bayar wa 'yan uwana mawaƙa shine har ko da yaushe idan za ka yi waƙa, to ka tsaya ka tantance ta, ka tabbatar da cewa abubuwan da ka yi amfani da su a cikin waƙa, idan da za a tsare ka, za ka iya bayanin kowace kalma a ciki. Saboda akwai mawaƙa da yawa za ka ji suna waƙa, wasu suna faɗan su kansu abin da ba shi da ma'ana a ciki. Especially yanzu kowa burinsa ya yi waƙa a ji shi. To idan ka kira mutum ka sa masa waƙarsa, ka ce masa a guri kaza ka ce kaza, me kake nufi? Shi kansa ba zai ɗago, ba zai baka cikakkiyar ma'ana irin wannan ba. A koda yaushe mutane suna sauraron waƙoƙi. To mawaƙa ya kamata a ce suna yin abin da zai ba da wani darasi, zai ba da wani ci gaba, zai ƙara ɗabbaƙa al'adun Hausawa.
Gaskiya ne.
To wannan shine shawara ta a taƙaice ga mawaƙa. Sai kuma su masu saurare, a koda yaushe masu saurare su ne abin alfaharinmu, su ne mu, mu ne su. To muna buƙata a dinga yi wa mawaƙi uzuri wani lokaci. Sau tari za ka ga mutum ya je gama ƙure basira ya je waƙa, to ɗan wani kuskure kaɗan mutum zai samu, sai ka ji an ce ai dama mawaƙa kaza da kaza.
Gaskiya ne.
Ko kuma kawai idan ka ɗauki layi na waƙa, to kowa sai ya fara maka kallon kamar wani mutum da ya sauka daga wani layi ya koma wani daban. To mu a yacce muka ɗauki waƙa, waƙa ce, waƙa wata aba ce da take tura saƙo a cikin al'umma kai tsaye. Za ka yi waƙa ka tura ta duniya ta sani, za ka shigar da wasu abubuwa da wata damuwarka da wasu sauran abubuwa. To ya kamata a ce masu saurare su dinga yi wa mawaƙa kyakkyawar fahimta. Wannan abun shi zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. In muka ga muna yin abu ana karɓa, to insha Allahu next time sai ka ga muna yin abubuwan da a baya ba mu yi su ba.
To, a mun gode da wannan shawarwari naka da ka bayar, da fatan waɗanda aka ba da shawara don su za su ji kuma su yi amfani da abin da suka faɗa.
Wannan shi ne,
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tare da ni kuma wanda na ja ragamar wannan shiri, Zuledan Isa Bello Ja, nake cewa assalamu alaikum.
Premier Radio. Nagari na kuwa.